Bismillahirrahmanirrahim. Azumin Ilu. Babi na 11. A'a Nadiya, ashe kin dawo. Wata babbar mace ta faɗa tare da isowa wurin. I wallahi Hajiya na dawo, har da baƙi ma na taho muku da su. Ma'aikata. Na ga Shehu na buƙatar mai taya shi mofin, sai Isa na buƙatar mai taya shi wanke motoci. Sai Bala na buƙatar mai raka shi kasuwa sayayya. Aikin duk ba na mutum ɗaya ba ne. Nadiya, Nadiya, sarkin tausayi, sarkin kwashe-kwashe. To yau kuma ina kika kwaso mana waɗannan gidadawan? Ta kalli su Ilu sama da ƙasa, Ilu ne ya kalli Mudi. To Mudi, da kai fa take. A'a, da kai dai Mudi, ya mayar masa da amsa. To ko da Basiru take. Ku dakata, Nadiya ta ɗaga musu hannu. Wannan mahaifiyata ce, ana ce mata Hajiya, ko gaishe ta ba ku yi ba. Da sauri suka ƙarasa har ƙasa suna kwasar gaisuwa. Ilu har da faɗin ta iya haihuwar ɗiyar arziki, duk daurewar Hajiya sai da ta yi dariya. To yauwa ku miƙe, na amince za ku yi aiki a nan gidan. Amma ku sani, ba mu son wasa da aiki, ƙarfe 7 na safe an gama shara da goge-gogen gidan nan. In taƙaice muku, in kuka tashi sallar asuba kar ku koma bacci, kun ji abin da na gaya muku? Eh Hajiya, za mu kiyaye. Murmushi Nadiya ta yi, na gode Hajiya ta. Yanzu kai Shehu kai su ɗakinsu a can fat ɗinku. Ka ba su yunifom kala biyu-biyu, sannan a ba su abinci, sannan gobe tare da Ilu za ka yi goge-goge, ka goge sama ya goge ƙasa, sai ka nuna mishi yadda zai yi. To madam, an gama, cewar Shehu ya yi gaba. Su Ilu suka mara masa baya suna karewa gidan kallo. Hajiya ce ta dubi Nadiya, lallai yau kin jajibo mana manyan baƙi. Dariya suka sa gaba ɗaya sannan suka shige cikin gida. Bashi na biye da su, dama shi bai cika magana ba. To jama'a, Ilu fa an samu manyan katifu da abinci mai daɗi, sannan Shehu ya ƙara jaddada musu dokokin gidan. Amma Ilu hararsa ya yi, to wai kai nan da wa kake, kai ma fa aikin nan aka ɗauko ka. Bayan Hajiya da Nadiya sun faɗa mana komai sai kuma ka yi wani iya yi. Shi na gani, Ilu sai ka ce shi ya ɗauko mu, ko kuma shi zai riƙa biyan mu, cewar Basiru. Dariya Shehu ya yi, Allah ya ba ku haƙuri, na bar ku lafiya. Ya waje yana hangen diramar da za a lafta da 'yan ƙauyen nan. Washegari,
Fatan dai girkina ya yi daɗi, Ilu ya tambaya yana ƙara rungumo kwanon naman. I sosai kuwa Ilu, ai ban taɓa shan romo mai daɗin wannan ba. Asabe ta faɗa da sauri ganin Iya ba neman tona musu asiri. Har zai yi magana su Basiru suka fara sallama. Da sauri ya suri kwanon ya waje yana faɗin gani nan. Yana fita Iya ta ruga ta kwalhi ruwa ta hau watsa ma bakinta. Tana mai da numfashi. Asabe ma da gudu ta zuba ruwan tana faɗin sannu Iya. Wani sannu tashi zai kashe ni kin hana ni magana, haba tun da nake. A'a Iya, gara mu yi shiru yadda muka sha kowa ma ya sha ya ji. Malam ne ya hau dariya. Maganin ku kenan, ko me Ilu ya zo da shi gidan nan sai ku ce sai kun ci.
Kai kuma Nan shi ne naka.
Ai ga maganin ku nan.
Ya ja Basiru suka wuce yana dariya, shi ma Mudi ya bi inda aka ce Isa na jiransa. Ya rage Ilu da Shehu. To mu je ko Ilu, ko me ka ga na yi shi za ka yi, ungo wannan mofa ce. Ita ce za ka riƙa goge-gogen da ita, ga bokitin ruwan omo ciki za ka rinƙa tsumbulawa, kana matsewa a nan, kana ji na Ilu? I ina ji ubana, Ilu ya faɗa yana ɗage kai sama. A'a Ilu, mai ya kai na faɗar haka kuma, daga ina nuna maka? Kai Shehu, tun kafin ka fara aikin nan nake yin sa, ni za ka koya wa aiki? To ka tambaya ka ji, wannan ihun ba abin da bai iya ba. Dariya Shehu ya yi tare da kwasar kayan aikinsa, Allah ya baka haƙuri. Ya gaba abinsa ya bar Ilu. Shehu na hayewa Ilu ya fara zare idanu, shi dai ya san tun da yake bai taɓa aiki makamancin irin wannan ba. Gabas da yamma ya kalla, kowa dai aikin gabansa yake yi. Kamar ya bi Shehu ya nuna masa, sai kuma ya ga dariya zai yi masa. Ɗan tsaki ya ja ya kwashi kayan aikinsa ya wuce yana faɗin komai ta fanjama fanjam. Ya nufi can saman bene inda zai yi nasa aikin. Ruwan kumfa ya haɗa sosai sannan ya fara leƙa Shehu ya ga yadda yake yi. Suna haɗa ido Shehu ya ɓaɓɓake da dariya, ya dai Oga Ilu? Washe baki Ilu ya yi, lafiya lau Shehu na Allah, ci gaba da aikinka, na kamar dai baka iya ba. A iya aiki ai sai ku manya, ina mu yara a kan aikin nan. Dariya Ilu ya yi, Shehu ya dawo hanya, yana gama faɗa ya fara nasa aikin. Ikon Allah, Ilu da ya tashi sai ya kwarara ruwan omon nan duka ya hau gogewa yana faɗin, ga yadda mutum zai yi ya samu sauƙi sai kawai a sa mutum wani saka matsewa. Yau in na yi nawa aikin sai Nadiyatu ta kori Shehun can uban kankanba. Wai Ilu me kake nufi? Sai yanzu ka fara naka aikin? Ji kake tim Nadiya ta sha ƙasa saboda sulɓin da ya kwashe ta.
Ga shi ta sha kwalliya ta yi shirin zuwa makaranta. Wata 'yar ƙara ta saki saboda zafin faɗuwar. Hakan ya sa Hajiya fitowa da uwar hijabi ta nufi Nadiya tana faɗin, "Lafiya Nadiya?" Ba ta ƙarasa ba aka yi sama-sama da ita. Rif kake ji sun sha ƙasa. Ita ma ihun ta ƙwala. Sai ga ma'aikatan gidan sun nufo su a firgice. Ilu ne ya hau faɗin, "Kar wanda ya zo nan, duk wanda ya faɗi ba ruwana." A'a to, su ma su Hajiya ba ni na kira su ba, ga shi nan ni ma sun ɓata min aiki. Nadiya ce ta ƙoƙarta ta miƙe tana faɗin wash saboda buguwar da hannunta ya yi. Ilu duba, Ilu ba na ce Shehu ya koya maka ba, dama na san baka iya ba. Wallahi Nadiya na so koya masa ya ƙi yarda, sai nuna min ya fi ni iyawa yake yi. Shehu, Shehu ka ji tsoron Allah, yaushe ka koya min, kai fa ka ce min haka zan yi. Riƙe haɓa Shehu ya yana ƙunshe dariya cike da mamakin Ilu. Ya isa haka, cewar Hajiya da ta lallaɓa ta miƙe tana riƙe ƙugu. Kai Ilu zan yi maka uzuri saboda kai baƙo ne, amma ka sani ka sake maimaita mana haka a bakin aikinka. Tuba nake Hajjaji, a yi min afuwa na yi na ƙarshe. Na dai faɗa maka, Hajiya ta faɗa tare da barin wajen. Nadiya ce ta dube shi tana dariya ƙasa-ƙasa, gabaki ɗaya Ilu dariya yake bata. Ilu, ka ɓata min jikina, za ni makaranta yanzu asara biyu ka janyo min. Sai na canza kaya sannan kuma na yi late, ka kyauta min kenan? A'a ban kyauta ba kam, amma ke ƙatuwa da ke ba ki daina zuwa firamare ba, ai ko Asabe ƙanwata ta gama. Dariya ta yi sosai, ba za ka gane ba Ilu, na shiga canzo kaya, ka jira ni a nan ina zuwa. Tana shigewa ya leƙa ƙasa inda Shehu ke aiki, dariya ya hau yi. Shehu na Allah, ya ƙwala masa kira da ƙarfi. Ina jin ka Ilu, Shehu ya faɗa yana dariya. Wai ka ga yadda aka yi sama da Hajjaji, sai da ta hango sama sannan ta faɗi ƙasa. Wai Allah wallahi ta ji jiki. Cikin dariya yake maganar. Toshe baki Shehu ya yana so ya yi dariya yana tsoron Ilu ya ja mashi kora. Sannu Ilu, Nadiya ta katse mashi tunani. Da sauri ya juyo saboda bai ji tsayuwarta ba. Washe baki ya dama Shehu ne ya ce in ba shi labarin yadda abin ya faru shi ne nake faɗa masa. Kai Ilu ka ji tsoron Allah, Shehu ya faɗa daga can ƙasa. Wallahi Nadiya ƙarya yake yi min. Murmushi Nadiya ta yi, zuwa yanzu ta gane wane ne Ilu sosai da sosai. Shaƙiyancinsa yawa ne da shi. Ungo, ta miƙa masa handbag ɗinta, biyo ni. Da sauri ya karɓa yana faɗin an gama ɗiyar arziki. Tare suka sauko ƙasa, Ilu sai kwaikwayon tafiyarta yake yi. Duk inda suka wuce sai ma'aikata sun yi dariya mazansu da matansu. Da kuma ta juyo ta ga abin da ake ma dariya sai kowa ya gimtse, shi kanshi Ilun ya basar. Suna zuwa wurin Shehu Nadiya ta dube shi. In ka gama ka yi masa nasa aikin, gobe sai ka sake koya mishi har ya iya. To Nadiya an gama, cewar Shehu yana kallon Ilu da ke masa gwalo. Tana wucewa ya hau dariya, Shehu na Allah a fa goge da kyau. Ruwan kumfa Shehu ya ɗebo ya watsa mashi ya wuce a guje yana dariya. Wurin wankin motoci suka nufa inda su Basiru ke nasu aikin. Wata baƙar jeep ta dafa, yauwa ka wanke wannan Basiru? I Hajiya na yi mata ƙal ko'ina da ko'ina sai da na wanke. In taƙaice miki har dai daga nan na wanke, ya nuna mata gaban motar, sannan na buɗe nan na cika miki shi da ruwa. Na san za ki buƙata. Gidan mai yake nufi. Ya ilahi na shiga uku ni Nadiya, wai me kuke so da ni ne Basiru? Wa ya gaya maka ana zuba wa gaban mota ruwa da nan inda ake zuba mai? Kai Isa, ta ƙwala wa Isa mai wanke motoci kira, da gudu ya ƙaraso, ga ni Nadiya. Isa me yasa ka bar wa Basiru wankin motata har kuma ka buɗe mishi gaban mota ya sa man ruwa a ciki? Ki yi haƙuri wallahi ban ce ya sa ruwa a nan ba. Kai Basiru ya na ce maka? A to ni dai ce man kai in wanke ko'ina ƙalƙal saƙo da lungu. Ko'ina baka ce min ban da wannan wuraren ba. To kuma shine sai ka haɗa da nan? Isa ya faɗa yana ƙunshe dariya. A to ni ina ruwana? Ai Basiru kan mage gare shi, kwata-kwata bai gane komai, Ilu ya faɗa yana dariya. Da Allah gafara can, kai kuma mai kan mazuru ko? Ai duk halin ku ɗaya ba na zaɓa a cikin ku. Nadiya ta faɗa tare da kallon Isa. Ba ni makullin waccan jar. Da sauri ya ɗauko mata cikin aljihu ta karɓa tare da fizge handbag ɗinta hannun Ilu. Ga shi nan kun ja min asara na canza kayan da na yi niyyar fita da su. To yanzu ma ga shi na canza motar da na yi niyyar fita da ita, kun yi daidai. Tuba muke, suka haɗa baki, Isa kau na ta dariya ƙasa-ƙasa. Ko kula su bata yi ba ta shige mota ta fige ta ta yi waje. Baba mai gadi na ɗaga mata hannu. Shehu ne ya ƙaraso wurin ana mai da bayani ana dariya. Sai ga motar su Mudi ta shigo shiga, Bala sun dawo daga kasuwa cefane. Bala na buɗewa ya fito ya fara dariya yana faɗin ina amfanin Mudi, wai kun san tsiyar da ya ƙulla min kuwa?
Da sauri su Shehu suka rugo, su ji yadda Mudi ya buga nasa wasan. Sai da Bala ya ci dariya sannan ya fara ba su labari. Wai muna tsakar sayen cefane sai ga wani Alhaji ya zo saye. Mudi na kallon shi ya hau faɗin sannu Alhaji Kabiru ɗan uwan su Ilu. Ɗaure fuska Alhajin nan ya yi ya furta ba shi ba ne bawan Allah. Mudi ya bi shi yana faɗin Allah kai ne ga irin kayanka nan da ka sa a hoto. Da dai Alhajin nan ya kula ya ɗauke Mudi da mari har sau biyu. Dariya suka sa gaba ɗaya Shehu na faɗin, ai cikinsu ba wanda bai buga nasa wasan ba. Mudi ne ya kalli Ilu, wallahi na gan shi sai na rama. Dariya Ilu ya me ya hana tun can ka rama sai yanzu ka ishe mu da cika baki. A haka kowa ya gama aikinsa sannan suka koma ɓangarensu suka fara break. Lafiyayyen ti da biredi da dankalin Turawa. Nadiya ba ta dawo ba sai misalin ƙarfe 2 na rana. A guje ta shigo gidan saboda yunwar da ke ƙwaƙular ta, tana aje motar ta haye sama. Ma'aikata na ta yi mata sannu. Sai da ta ci ta ƙoshi ta watsa ruwa sannan ta dawo falo kusa da Hajiya ta zauna. Hajiya ta ina baƙina Allah ya sa ba su ƙara buga miki wani shirmen ba. A'a ai wannan Ilu ya fi ƙarfina tun da na bugu ban ƙara bi ta kansa ba. Dariya Nadiya ta yi sosai kai ai ni ma na bugu sosai. So nake in ɗan huta zuwa yamma in ɗauki Ilun mu je supermarket ya ɗan ga gari ƙila ya rage wasu abubuwan. Iye Nadiya, Ilun za ki da shi market? Hajiya ta faɗa cike da mamaki. Lallai za ki kwashi 'yan kallo. Murmushi Nadiya ta yi ba komai duk zai daina ni dai fata na su kintsu kafin Dadi ya dawo don wallahi yana iya korar su. A to bare daɗin ku da bai son hayaniya. Ilu kam suna cin abinci suka ƙoshi ya hau sharara bacci abinsa. Shehu ne ya tada shi to Oga Ilu a tashi a yi wanka a canza kaya a fita shara. Miƙewa Ilu ya tare da hararsa wace shara kuma banda aikin da muka yi da safe. Tab lallai Ilu haka za su baka abinci mai kyau da lafiya wurin kwana mai kyau ka ce ba za ka yi aiki ba. Dakata Shehu wai nan gidanku ne da za ka ishe ni da gori? Abinci mai kyau wurin kwana mai kyau kai ke ba mu? Dariya Shehu ya yi. Tuba nake Ilu, wai gaya maka na yi, kar ka ƙara ɓarota ka ce ban gaya maka ba. Tsaki Ilu ya tare da miƙewa haka nan ka tashe ni ina bacci na mai daɗi. Sai da kowa ya yi wanka sannan aka canza kayan aiki aka fara share-share. Shi ya sa ko da yaushe gidan ƙal kamar ba a taka shi. Ilu na shara yana jan magana su kuma su Shehu na ta dariya. Tabbas zuwan Ilu ya yi musu daɗi ko ba komai suna cin dariya. A haka Nadiya ta sauko tana jin shirmen Ilu. Gaba ɗaya suka matso tare da kwasar gaisuwa. Ilu ta duba, mu je ka raka ni ungo riƙe man ta tilla masa handbag ɗinta. Taɓewa ya yi yana faɗin an gama Nadiyatu. Wucewa ta yi ba tare da ta ce mishi komai ba. Tana wucewa Shehu ya fara faɗin cau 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 sai ka yi Ilun Nadiya. To masu saurare, bari mu dakata a nan shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka tsaya.